Bambancin da ke tsakanin azuminmu da azumin waɗanda aka ba su littafi, ana nufin Yahudu da Nasara da wasu al'ummomin da aka taɓa ba su littafi, shine suhur. Wannan dai ɗan somin taɓi na abinci da ake sawa a ciki gabanin alfijir ya keto, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta nacewa a cikin hadisi cewa a ci shi, a ci shi, a ci shi. Manzon Allah ke cewa abinci ne mai albarka. Ba mu al'ummar musulmai ne muka fara yin azumi ba, kuma tun lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana cewa azumi ya zamto dole a kanmu, ya ma ba mu labarin cewa wasu sun yi azumi gabaninmu. Allah ce a cikin Alkur'ani, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda sun ka ba da gaskiya, an ɗora muku yin azumi a matsayin dole kamar yadda aka ɗora shi dole akan waɗanda suka gabace ku, don hakan ya ƙara muku tsoron Allah. A wannan aya Allah Maɗaukakin Sarki ya ce an ɗora mana shi a matsayin dole irin yadda aka ɗora ma wasu ma a matsayin dole. Saboda haka wasu sun yi azumi gabaninmu, kuma duk wanda ya duba tarihin musulunci ko a cikin littafin Imam Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun yana Maka ya taras da Qurayshawa suna yin azumin Ashura, amma jifa-jifa, ba wai kowa da kowa yana yi ya zanto duk gari an game ana yin azumin ba. Hakan nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo garin Madina, shi ma ya taras da Yahudawa suna yin azumin Ashura, ma'ana ranar 1 ga watan Muharram. Har ma ya tambaye su, me yasa kuke irin wannan azumi na gangami kowa da kowa na yi? Suka ce masa, ai a irin wannan rana ce Allah Maɗaukakin Sarki ya tseratar da Annabi Musa daga harin da Fir'auna ya kai masa a cikin kogi. Saboda farin cikin da daɗin da muke ji na irin wannan rana ya sa muke yin azumi. Sai manzon Allah ya ce musu, kai to ai mu muka fi cancanta mu yi wa Musa irin wannan kara, ba ma ku ba. Ko da ya ce ba ku riƙi Musan gaba ɗaya riƙo na gaba ɗaya ba, kun dai zaɓi abin da kuke so ne kuke yi. Sai ya umarci Bilal da ya bi lungu-lungu, kwararo-kwararo, sako-sako, da cewa in wannan rana ta zo a tashi da azumi. To kaga duk waɗannan dalilai ne a cikin littafai mafiya daraja, Alƙur'ani, littafin hadisi babu kaman Bukhari, cewa an taɓa yin azumi dama can gabanin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kawai a yanayin azuminsu da irin hukunce-hukuncensu da yadda suka yi azumin ba dole ya zamto cewa ya yi daidai da irin namu ba. Kamar yadda yake an taɓa samun al'ummar da suke sallah, bal annabawan Allah da yawa sun yi sallah, wasu daga cikin sun yi zakka. To amma ba dole ba ne ba ya zamto cewa hukunce-hukuncen suna tafiya a kafaɗa da kafaɗa. Saboda Allah ya ce cikin Alƙur'ani, li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowa daga cikinku, ana maganar annabi ne da shi da sauran annabawa da sauran al'ummomi da al'ummar Annabi Muhammadu. Kowa an ɗora masa irin nasa tsarin da irin shari'u da aka ɗora masa. Wato idan kana so ka san bambance-bambance na yanda azumin musulmi yake da azumin da waɗanda ba musulmi ba, in ka dawo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ka iya tsitsintar wasu abubuwa. Duk da yake cewa akwai hadisai da labarurruka da aka rawaito na irin yadda suke yin azumin. To amma kasantuwar malaman hadisi da yawa ba su inganta waɗannan zantuka ba, ya saka ba za a ɗebo su ana faɗa ba. Saboda duk abin da aka ce yau bai inganta ba, wannan abin kamar babu shi kenan. Idan kuma ka ɗora mutane akan wannan abin, ya yi kama da wanda ya gini akan Ruwa. Amma idan kana magana akan bambance-bambance na fili, shine abin da Imam Muslim ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Faslu ma baina siyamina wa siyami ahlil kitabi suhur." Bambancin da ke tsakanin azuminmu da azumin waɗanda aka ba su littafi, ana nufin Yahudu da Nasara da wasu al'ummomin da aka taɓa ba su littafi, shine suhur. Wannan dai ɗan somin taɓi na abinci da ake sawa a ciki gabanin alfijir ya keto, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta nacewa a cikin hadisi cewa a ci shi, a ci shi, a ci shi. Manzon Allah ke cewa abinci ne mai albarka. Tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Ku yi suhur domin cikin suhur akwai albarka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa: "Tasaharu wala tad'uhu." Ku yi suhur, kada ku yadda ku ƙyale ba ku yi shi ba. Walau an yajra ahadukum jar'atan min ma. Ko da kuwa ɗaya daga cikin ku ya gwangwaɗi gwangwaɗa na ruwa ɗaya ma yayi, a je dai yayi suhur ɗin. A wani hadisi manzon Allah yake cewa ko da da tsagin dabino, ka tabbata ka yi suhur. Saboda haka kaga suhur ibada ce mai girma. Har ma a cikin Alkur'ani Allah Maɗaukakin Sarki idan yana maganar bayin Allah nagari sai ce kaga su ne waɗanda lokacin suhur sai kuma su dukufa suna ta yin istighfari. Saboda in ka tashi ka kai wani abu bakin salatinka, ai kuma za ka ɗan ɗaga hannu ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala buƙatunka na duniya da lahira. To manzo Allah ke cewa mu muna yin suhur, amma su ba sa yin suhur. Har ma ya zamto cewa a musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana haɗa jiya da yau. Dole sai mutum ya ci azumi, ya ci wani abu tsakanin azumin jiya da yau. To kaga wannan bambanci ne babba. Sannan abu na biyu, abin da zaka iya cewa kuma ba bambanci ba ne ba, shine azumin su ma akan su dole ne, kamar yadda mu ma akan mu dole ne. Idan ka ɗauki waɗanda muke zaune da su yau, abokanan zamanmu waɗanda su ake cewa ahlul kitabi, Kiristoci, su ma suna yin suhur, su ma suna yin azumi in ki so in ce. To amma ka san azumin su ba irin namu ba ne ba. Kuma su a cikinsu akwai ma bambance-bambance a tsakaninsu kan yadda suke yin azumin. Wasu na farawa a watan Yuni, wasu ba a wannan watan ba. Saɓanin azumin Musulmi, suna yin sa duk lokaci guda ne. Wasu suna yin azumin, amma za ka ci abu, za ka sha ruwa, ba za ka ci abinci ba. Wasu kuma a'a, za ka sha ruwa ka ci abinci, amma ba za ka yi barbara ba. Yayin da mu ma'anar azumi a gurinmu Musulmai shine kamewa daga ci da sha tun daga da tare da barbara. In aka ce barbara, duk wani abun da zai kai ka zuwa ga sha'awa, balle kuma uwa uba a samu sexual intercourse, saduwa tsakanin mace da miji, ko kuma ma na aure ko ba na aure ba, duka haramun ne, duka suna ɓata azumi. To kaga Musulmi dole ya kame. Sannan kuma a lokaci guda, bayan ya kame daga ci da sha ɗin, kuma dole ya kame daga yasassun maganganu. Ba zai zamto kuma mutum yana azumi kuma yana sharholiya, yana soki burutsu, yana ƙarya, yana wasu abubuwa marasa daɗi ba. Don wannan ko ya yi azumi, ya dai azumi ne, ya sauke wajibi, amma matsayin da ake samu da darajar da ake samu na mai azumi shi bai same ta ba. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man lam yada qawla zuri wal amala bihi", wanda bai bar yasasshiyar magana ba, to Allah ma ba shi da buƙatar wahalar da kansa da yake yi na ƙishirwa ko kuma yunwa. Saboda haka a taƙaice, lalle waɗannan su ne abin da suka fi inganta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan bambancin azuminmu da nasu. Kuma mu dai kaga azumin dole ne akan kowa yanzu, amma yanzu cikin Kiristoci sai masu ƙoƙari ke yin azumin, ba kowa ake yi ba. Mu yanzu wanda bai yi azumi ba, za ka iya cewa musuluncinsa akwai tawaya, ko ma yana dab da fita daga musulunci. Ya danganta me ya hana shi yin azumin. Idan sakaci ne kawai da sabon Allah, Wani abu ne. Idan kuma gaba ɗaya na ganin azumin ma ba dole ba ne ba, gidadanci ne, to kaga wannan babban abu ne da zai iya fitar da shi daga musulunci. Yayin da su kuwa a'a, sai dai kawai mai yi a ce yana da ƙoƙari, amma wanda baya yi ba za a ce masa abin zargi ba. Saboda haka mu azumi babban abu ne a gurinmu. Ya ishi azumi falala cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane aiki na ɗan adam, mala'ikun nan dai masu rubuta lada su suke rubuta cewa wane yayi sallah, wane yayi zakka, amma banda azumi. Allah da kansa ke rubuta ladan azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa, Ubangiji yana cewa, as-sawmu li wa ana ujzi bihi. Azumi da ku ganshin nan fa nawa ne, dan ni ake yi,